Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Littafin Marubucin Labari kashi na 62 na yau January 19, 2023. Sabitu ya shiga cikin ruɗani, ya rasa mecece mafita a gare shi, ya tafi gida yana tunanin maganganun da malaminsa ya gaya masa. Sauda tana gaban madubi tana rafka kwalliya, kallo ɗaya za ka mata ka haukace ka ruɗe, ba don komai ba sai don tsabar kyawunta irin na Fulanin Adamawa. Juyowa ta yi kawai ta hango Sabitu a tsaye daga bakin ƙofa, da saurinta ta taho gare shi ta dafa shi ta ce, "Baban Zainab, lafiya? Me ya faru da kai ne haka? Me ya ɓata ma rai?" Sabitu ya kalle ta cikin fusata, ya takura ya wanka mata mari har sai da ta tuntsira. "Don ubanki haka ake lallashi? Wai ma tsaya, ni ƙaramin yaro ne da zaki lallashe ni?" Ya buga tsaki ya wuce ya canza kaya. Ta daɗe dafe da kuntsinta, hawaye na shatatar mata kafin ta tashi ta ce a ranta, "Inda sabo ai ya ci na saba." Ku ci gaba da kasancewa tare da ni a wannan kashi na 62 na yau January 19, 2023. Bayan wata uku, Sabitu ya ma riga ya manta da maganar da malaminsa ya gaya masa. Domin kuwa bayan kwana 10 da al'amarin ya ci gaba da saduwa da matarsa. Wata rana Sauda ta tashi da tsananin ciwon ciki da kasala. Ihu take da salati don ji take kamar ranta zai fita. Sabitu ya ɗauke ta ya kai ta asibiti, daga zuwa aka ba ta gado. Abin da ya ba ma doctors mamaki game da al'amarin Sauda shine yanayin ciwon nata kalan na naƙuda ne, amma sam bata yi kama da masu ciki ba. Sabitu ne tsaye ya rasa sukuni, sai Safa da Marwa yake. Burinsa kawai shine ya ji lafiyar matarsa. Bayan kamar awa 2.5 daktar ya fito. A hanzarce Sabitu ya ƙarasa gare su ya ce, "Likita, ya lafiyar matata?" Wata ajiyar zuciya da ya saka ya sanya Sabitu ya yi tsammanin ko Sauda ta mutu ne, saboda haka ya shaƙo masa wuya. "Don ubanku kuka kashe min mata, a wani dalilin za ku kashe min mata? Billahi lazi huwa rahamanu, yau sai na ƙona asibitin nan, sai na shafe tarihinsa daga doron ƙasa." Mutane suka juyo gare su suna kallon ikon Allah tare da Allah wadai da halin Sabitu. Daktar ya ce, "Oga, calm down, just relax, okay? Ka kwantar da hankalinka. Waye ya gaya maka matarka ta mutu? Idan ba mutuwa ta yi ba, me ka wani saki ajiyar zuciya baka ce komai ba?" Daktar ya ce, "Al'amarin matarka ne ya matuƙar ɗaure mana kai, wanda yake wannan al'amari ba mu taɓa ganinsa ba ga wani before. Matarka tana da ciki wanda yake a halin yanzu wata 3 ne kacal." Sabitu ya ƙyalƙyace da dariya, ya zuwa can kuma gabansa ya faɗi, ya ce a ransa, "Sauda tana ɗauke da ciki wata 3, kada fa maganar malamin nan ta zama gaskiya. To amma menene ya tsoratar da wannan likita?" Sabitu ya ce, "Na ji, to menene abin tada hankali a nan? Gaya mini menene ya tada ma hankali kafin mu zo ga shawarar yadda za a zubar da shi." Daktar ya ce, "Cikin matarka ɗauke yake da yara biyu, kuma a halin yanzu ta haife su lafiya." Tamkar ya sara masa gatari ya ji, ya kalli daktar ya balla masa harara, ya sake shaƙo masa wuya a karo na biyu. Ya zaro masa ido ya ce, "Kada ka yi ƙoƙarin gaya mini maganar banza malam. Kana son ka ce mini matata ta haifi 'yan biyu da cikin wata 3?" Daktar ya ce, "Kuma cikin ƙoshin lafiya. Wannan abu bai taɓa faruwa da wani ɗan adam ba before." Sabitu ya ruga ɗakin inda Sauda ke kwance, nurses sun gama gyara jariran. Sabitu ya ce a ransa, "Lallai zancen malamin nan ƙarya ne, domin kuwa bai mini bayanin matata za ta haihu a wata 3 ba. Kuma hasali ma ban taɓa ganin inda aka haifi ciki a wata 3 ba, sai ka ce cikin maciji, kuma ce mini ya yi yaro za a haifa, ya aka yi ta haifi 'yan biyu? Gaskiya maganarsa ƙarya ne. Asarar da na riƙa yi a kwanakin baya kawai maƙiyana ne suka sa min hannu." Lokacin da ya ƙaraso ga yaran wanda suke lumshe suna bacci, Sauda ta ƙura masa ido tana murmushi. Sauda, anya yaran nan mutane ne? Ba a taɓa haihuwar ɗan mutum a wata 3 ba. Sauda ta ce, "'Ya'yana mutane ne, kuma ban tsorata ba, don haka kakka musu baki. Wannan wata aya ce daga Allah Subhanahu wa ta'ala." Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Malam, ka ji yadda al'amarin ya kasance, kuma ni baka mani bayanin hakan ba. Malamin ya yi murmushi ya ce, "To wani bayani Kake neman na ma Malam Sabitu? Dukkanin bayanan da na ma a baya, Sabitu, ka karya sharaɗin da na gindaya ma, na kada ka kuskura ka sadu da matarka ko kuma wata mace har zuwa ƙarshen shekarar nan, amma baka ji ba. Ina mai tabbatar ma da cewar yaron nan yana daga cikin yaran da aka haifa ma, kuma haifuwarsa da aka yi a cikin wata 3 wata alama ce da ke nuna yaron nan na daban ne kamar yadda na ma bayani a baya. To amma ban san dalilin da yasa suka zo su biyu ba. Sabitu ya ce, to malam, babu wata alama da zan gane waye wannan annobar daga cikinsu? Akwai, malamin ya ce, ya duba gefensa ya ɗauko wata gauta koriya shar. Ya kai minti 10 yana karanta waɗansu karatu yana tofa mata kafin ya miƙa ma Sabitu. Sabitu ya karɓa, sannan malamin ya ce masa, idan ka zo kan jariran nan ka saita daidai fuskar kowannensu ka zagaye ta sau 3, za ka ga gautan ya koma ja kuma ya bushe. Ka murtsike gautan, garin ya zuba kan jikinsa, ba zai ƙara awa 24 ba zai mutu. Cikin murna Sabitu ya karɓi gautan ya ce, malam, kana nufin ka ce idan na aikata hakan shikenan na huta? Malamin ya lumshe ido ya ce, ƙwarai kuwa, idan har ka aikata hakan wannan yaro zai bar duniya, don haka ka ci gaba da walwalarka kawai yanda ranka ke so. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Gidan Sabitu ya cika maƙil da mutane, ana ta zuwa kallon 'yan biyun da aka haife su a cikin wata 3. Ƙanwar Sauda Amira ita ta yi ma jariran wanka, ta kuma yi da yawan abubuwan da suka kamata. Da daddare Sabitu ya dawo inda ya tarar da komai a killace, an yi ma yara wanka, an kintsa su. Ita kanta mai jego ta yi fresh, tamkar ba ita ce ta haifu ba. Sai da Sabitu ya bari Sauda ta tashi ta fita, gaba ɗaya ta mai da hankalinta ga kimtsa masa abinci, sai ya tashi ya nufi wajen jariran nan, ya ciro gautan nan daga cikin aljifinsa, ya saita fuskar kowannensu, ya zagaye gautan sau 3. Nan da nan gautan ya koma ja ga jariri na ɓangaren hagu. Cikin murna Sabitu ya ƙura ma jaririn nan ido tare da gode ma Allah. Washe gari jinjiri ya ce ga garinku, mutane na ta cece kuce, ana cewa ai ɗayan ma mutuwa zai yi, dama ba haifuwar Allah da Annabi ba ce. Sauda kuwa ta sha kuka, ta sha kuka har Sabitu ya tsammanin kamar ba ta dangana ba. Abin da Sabitu bai sani ba shine Sauda tana kukan ta rabu da ɗaya daga cikin tagwayenta ne, amma ba tana kukan ɗanta ya mutu ba. Ya kenan, wani al'amari ne ya faru da shi Sabitu ɗin bai sani ba. Mu ci gaba a cikin kashi na 63 domin jin shin wannan al'amari ne a cikin episode 63, wato kashi na 63 a gobe January 20, 2023. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci.